Garin nan namu na Maraɗi, ya Allah, ka ƙara turo alheri a cikin shi ya Allah. Ka ƙara kawo aikin yi a cikin shi da kasuwanci mai albarka ya Allah. 'Yan kasuwan mu Allah ka ƙara musu alkhairi ya Allah. Ka ƙara musu albarka ya Allah. Allah ka ƙara dada musu ya Allah. Allah ka ƙara bunƙasa tattalin arzikin su ya Allah. Matsalolin da suke fama da su Allah ka jaye musu ya Allah. Alherin da suke samu kuma Allah ka ƙara musu ya Allah. Talakawa da suke cikin mawuyacin hali, babu kuɗi ga hannunsu ya Allah, ka wadata su ya Allah. Allah ka sauƙaƙe musu duk abin da za su rayu da shi ya Allah. Allah, kamfanonin garinmu nan namu da suka mutu ya Allah, ka tada su ya Allah. Ayyukan garin nan namu da suka mutu ya Allah, ka tada su ya Allah. Allah ka farfado da tattalin arzikin garin nan namu ya Allah, da sauran jihohin ƙasar mu gaba ɗaya ya Allah. Ƙasar mu Allah ka kai ta gaba ya Allah. Ka kai ta gaba ga addini da musulunci da imani ya Allah. Kuma ka kai ta gaba a wurin tattalin arzikin ta ya Allah. Allah ka buɗa mana tattalin arziki ya Allah. Ka buɗa mana ƙohohi na samun arziki ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka wadata mu kakka tsiyata mu ya Allah. Kakka talauta mu ya Allah. Allah, mu bayinka ne ya Allah. Allah, ba mu da wani Allah da za mu roƙa in ba kai ba ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Shaguna da yawa an rihe su, Allah ka buɗa su ya Allah. Shaguna da yawa ba komai a cikin su, Allah ka cika su da arziki ya Allah. Mutane da yawa suna zaman banza, ba san abin da za su yi ba, Allah ka ba su abin yi ya Allah. Ka gwada masu abin da za su yi na alkhairi ya Allah. Allah ka sa garin nan ya tashi ya farfado ya Allah. Kaga mutane suna ta neman abubuwa suna samu ya Allah. Allah, duk wannan yana koma zuwa ga ikonka ya Allah, zuwa ga yardarka ya Allah. To Allah ka ba mu iko ka yarda da mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka shaye masu hawayensu. Abinda suke so wurinka Allah ka ba su ya Allah. Abinda suke tsoro Allah ka kare su daga gare shi ya Allah. Allah ka samu rayuwarsu da dukiyarsu albarka ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.